Barkanmu da yau, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci kuma a cikin wannan channel mai albarka, wato mai suna Tudu Hausa TV. ‘Yan uwa, a yau mun zo muku ne da wani babban site, wato Naira platform, ko kuma na ce USDT platform, wanda za ka yi earning ɗin kuɗi a sauƙaƙe ba tare da ka sha wata wahala sosai ba. Da Allah ɗan uwa, ku biyo mu daga farkon wannan bidiyon namu har ƙarshen sa domin ganin yadda za ku yi investment a cikin wannan Naira platform, ko kuma na ce Naira site platform. Da Allah ɗan uwa, kasance tare da mu da farkon wannan bidiyon har ƙarshen sa domin ganin yadda za ku yi investment a ciki. Bari mu je ga darasin mu domin nuna muku yadda za ku yi wannan site ɗin. So da farko, kamar dai yadda kuka sani, mu za mu ajiye muku link ne a description. Idan kun je za ku yi, sai ku taɓa wannan link a description, sai ku je ku yi register. Kamar yadda kuke gani, ga link ɗinmu nan, "New opportunity is here again". Ga dai shi nan, ga rules nasu nan. Idan ka yi rijista za ka samu. To, ba za mu bar bayanin dai, idan mun je cikin bidiyon mu mun yi rijista, za mu yi muku bayanin dukkanin yadda za ku yi shi. Bara mu kwafi link ɗin mu, duba da link ɗin mu yana a ta WhatsApp, amma dai za mu ajiye muku link a description na wannan bidiyon da muka yi muku. So da farko zan je cikin browser ta Chrome kamar hakan da kuke gani. Idan na je, zan danna ta kamar haka. Idan na danna ta, sai na yi paste na link ɗina. Idan na danna shi hakan, sai na sa search. Idan na sa search, zai nuno min hakan, sai na sa number waya. Register to claim 1000 naira cash bonus. So ba suna idan ka yi register, dukkanin register da ka yi za su baka ₦300, kuma idan ka saka kuɗi za su baka ₦700 kenan. Kaga ya kama 1000 bonus ɗinka. To, bari mu je mu nuna muku yadda za ku yi. Bari mu saka number mu kamar hakan. Idan mu saka number mu kamar hakan da kuke gani, sai mu zo mu yi creating ɗin pin. Kamar creating ɗin pin guda shidda ne za mu yi kamar haka. To, ka yi creating ɗin pin wanda ba za ka manta da shi ba. To, kamar yadda kuke gani, ga referral code nan namu ya hau. Sai mu zo mu sa verification code. Gashi nan sun bamu lambobi na suka bamu na verification code namu, sai mu saka shi haka, 3956. Idan mun saka shi hakan, sai mu danna sign up now. Kun ga muna danna sign up now, ya nuna mana cewa ya yi register, creating account successfully. Idan muna so mu yi save, sai mu danna save a nan kamar yadda kuke gani. To, ga announcement ɗinsu nan wanda suke, duba da yanayin rubutun yana da yawa sosai. To, idan dai kaga duba da yanayin rubutun yana da yawa sosai, ba za mu je ga most important abu ba. Kun ga cikin announcement ɗinsu suka yi magana akai cewa "Invite your friend to join and reward 700 naira each time, unlimited." Kuma wannan inviting shi ma unlimited ne, wanda ko da yaushe ka yi inviting za a baka wannan kuɗi. Shi kuma withdraw, za ka yi withdraw ɗin money ɗinka without, to in kana da TIN za ka yi withdraw na kuɗinka without depositing anything. Kuma idan number 3, idan ka yi sign up, za su baka 300 naira. Kuma gashi nan, the minimum deposit amount is 3000, kuma minimum withdrawal is 18. Kawai abinda a minimum withdrawal nasu 18 ne, shine minimum withdrawal nasu. To, ga dai sauran statement nan. Kuma in kana son ka sauke application nasu, idan ka zo ne za ka danna shi kamar haka, zai baka damar ka yi downloading ɗin. Idan ga Android kake son downloading ɗin ne, sai ka yi downloading ɗin. Idan kuma iPhone ce ake amfani da ita, sai ka yi downloading ɗin. Kun ga gashi nan yana downloading, sai mu danna OK haka, mu je ga practice ɗin mu. To, kamar idan ya buɗe mana huska haka, ga wuri ne inda product, gashi ne kamar haka product. Idan mun zo wajen wannan product, za mu yi clicking ɗin ne kamar haka ne. Idan mun yi clicking ɗin product kamar haka, zai nuna mana ordinary product waɗanda muke iya yin product ɗinsu ko kuma waɗanda muke iya subscription da su kamar hakan. Kun ga suka ce level 1 e-sport headset, za ka iya subscription na 3000, level 1 kenan. Level 2 kuma za ka iya subscription na 8000. Kuma level 3 shi ma za ka iya subscription na 20,000. Shi kuma level 4 za ka iya subscription na 50,000. Shi kuma level 5 za ka iya subscription na 100,000. Shi kuma level 6 za ka iya subscription na 300,000. Shi kuma level 14, na ce level 7, za ka iya subscription na 500,000. Shi kuma level 2, shi kuma ga dai shi nan, ga dai shi nan dukkanin, sorry, na ce 500,000, za ka iya subscription na 50,000, 100,000. Bakin dai subscription ɗinsu limit ne, bakin dai 100,000 ne za ka iya subscription up to miliyan guda dai har 100,000 za ka iya subscription da su. To, duba da idan kuma idan ka zo wajen teamwork, idan kana da team, ma'ana kenan waɗanda kake inviting, dukkanin wanda ka yi inviting akwai commission ɗin da suke baka. Level 1 idan ka yi inviting za ka yi earning ɗin 6%, 5%. Kuma shi kuma level 2, shi kuma commission za ka yi earning na 2% level 3 kuma za ka yi earning na 1%. Wannan dama ce ta samu 'yan uwa. Kamar dai yadda kuka gani mun muku misali a wannan bidiyon, kamar yadda muka nuna muku kamar hakan. Kuma kun ga gashi nan site na commission dai da sauransu. Kuma idan kana son ka zo ka yi depositing, za ka zo wajen mine. Kuma ba ruwan kawai da a ce kullum sai ka zo ka yi mine. Kawai da ka yi subscription, da ka yi depositing, ka yi order, kullum per day, kullum per day, dukkanin rana za ka dinga. Kamar in mun dawo wajen product ɗin ga, kaga abin da za ka kama samu a kwana idan ka yi deposit ɗin 3000, za ka kama samun ₦1,166. Idan ka yi depositing na 8,000, za ka kama samun 38,380. Idan ka yi depositing na 20,000, za ka yi, na ce 20,000, sorry ni 20,000, za ka dinga samun ₦980 dukkanin rana. Kuma wai shi wannan application ba wai dole sai ka zo ka yi mining ba. Kawai da ka yi depositing, ka yi order, shi kenan kawai. Kuɗinka da zaran sun kai ₦1,800, za ka yi withdraw ɗin abinka. Kuma dukkanin mutum ɗaya wanda ka yi inviting, za ka samu ₦700. Kuma dukkanin rana idan mining ɗin ya gama, shi ma za su baka commission a kai. To duka duka dai ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu je mu yi muku deposit domin ganin yadda za ku yi shi. Yauwa, kamar in mun zo wajen nan wajen mine, idan muka zo wajen mine ne hakan ga kamar hakan da sauransu. To kuma kafin mu je nan, idan mun zo wajen, ga wani abu nan da kuke gani, treasure chest ɗin ga, kuna ganin wani nan wata kyauta ce suke basuwa, wadda code ne suke basuwa. Kun ga sun ce "Please enter the treasure chest key", ma'ana kenan wani code ne suke basuwa, a kullum suke bayar da shi. Ba wai a ce code ne wanda suke bayarwa as bonus code ne, shi ma kuɗi ne suke bayarwa da shi. Idan kana da wannan crazy key ɗin nan, yau in kana da treasure chest key ɗin nan, idan ka zo ka saka shi, to ta hanyar da zaka bi ka samu wannan treasure chest key, zaka zo nan wajen mai kamar haka. Idan ya nuno ma hakan, ga customer service ne. Idan ka zo wajen customer service kamar yadda kuke gani, kaga zai nuno ma gashi nan customer service, ma'ana kenan chat da consultation nashi, ma'ana customer service nasu. Nan kuma Telegram channel nasu, zaka iya joining a Telegram group nasu. Nan shi kuma shi ma Telegram digital, ga dai sunan da sauransu. Nan kuma zaka iya join a WhatsApp group nasu domin ka dinga samun wannan treasure chest key ɗin nan a kullum, ka dinga earning ɗin kuɗin da suke basuwa. To bari mu je mu yi muku depositing kamar yadda kuke gani. Idan muka danna depositing a hakan, idan muka danna depositing, to da yake mu za mu yi depositing ne na 3000. Idan muka danna depositing na 3000 kamar yadda kuke gani kamar haka, muna danna depositing na 3000, za su baka two option. Option ɗin da za su baka, shi wannan site ɗin zaka iya depositing ne da naira site, kuma zaka iya depositing ne da USDT. Ma'ana kenan idan zaka yi depositing da USDT, kun ga abin da duk wani USDT yake. To kana son ka yi depositing ne na 3,000, kuma zaka yi depositing ne da USDT. To zaka zo, kun ga duk ainihin dala guda abin da take 796. To zaka yi calculating ne ka gani, to dala nawa zaka sa za su baka wa'annan 3,000 ɗin, ko da su da dala nawa zaka sa wa'anda za su baka wannan ₦3,000. Kuma zaka iya saka dala, idan ka saka dala ka cire naira, kuma zaka iya saka naira ka cire dala. To mu da yake za mu yi amfani da bank transfer ne, bari mu je mu danna bank card. Za mu danna bank card kamar haka yadda kuke gani, sai mu danna deposit kamar haka, zai je cikin Chrome namu. Idan ya je cikin Chrome namu, zai nuno mana account number da za mu je mu yi depositing na kuɗin. Kun ga ya nuno mana account number, gashi nan ya nuno mana "Choose method to pay". To mu mun riga da mun ɗauki bank transfer, ba bank card ba. In kuma na USDT ne, sai mu sa USDT, gashi kamar haka, sai mu ɗauka mu sa, amma za mu yi amfani da bank transfer. To kun ga ga account number nan suka ba su, account number ga ta nan, bank name Wema Bank, account name gashi nan dai suka sa mana a ƙasa. To za mu kwafi account number ɗinmu kamar hakan. Idan muka kwafi account number ɗinmu kamar hakan, sai mu je cikin site ɗinmu. Idan mun je cikin site ɗinmu kamar yadda kuke gani, sai mu je cikin, yawwa, bari mu je cikin Opay domin mu yi amfani mu yi transfer. Yawwa, idan mun je cikin Opay, bari mu saka PIN ɗinmu na Site ɗinmu. Yauwa, idan mun je cikin Opay, za mu ɗauka kamar yadda kuke gani, sai mu danna transfer kamar hakan. Idan mun danna transfer, kun ga dama bank ɗin su Wema Bank ne, sai mu danna Wema Bank, sai mu sa account number ɗinmu da muka kwafo kamar yadda kuke gani, sai mu saka 3000 da ma suna za mu depositing a ciki. Muna saka 3000 zai nuno mana, kun ga ga suna nan wanda ya bamu a can, kuma sunan ya riga da ya fito. Yau bari mu ɗan jira shi don network yana ɗan abin nan kamin ya gama. Yauwa, kun ga ga suna nan, sai mu danna confirming. Muna danna confirming kamar yadda kuke gani, sai mu sa PIN namu. Muna sa PIN namu, kuɗin sun riga da sun je inda ake son su tafi. Sai mu jira ya gama transferring successfully. Idan ya gama, sai mu koma can, sai mu danna, mun riga da mun yi transfer na kuɗin. Yauwa, bari mu ɗan jira shi. Yauwa, kun ga transfer ɗinmu ta yi successfully, sai mu danna done kamar yadda kuke gani. Kun ga kuɗin mu sun riga da sun fita. Sai mu dawo ne mu sa "I have made the payment", sai mu danna shi kamar hakan da kuke gani. Idan mun danna shi kamar hakan da kuke gani, za mu ɗan jira shi na few second. Yauwa, shi ma ya gama search. Yauwa, kun ga transfer ɗinmu ta yi successfully, sai mu danna done. Muna danna done kamar hakan, za mu ɗan jira shi within second second hakan ya wuce. Yauwa, yana wucewa zai dawo da mu fuskan mu kamar haka. Muna danna mine. Idan mun danna mine, kun ga da muka yi creating ɗin account sun ba mu ₦300, kuma ga 3000 ɗinmu da muka yi deposit, kun ga sun kama ₦3,300. Sai mu je ne product. Idan mun dawo product, sai mu danna level 1 na 3,000, sai mu yi subscription da su, ma'ana sai mu yi order. Muna danna order kamar hakan, sai mu danna recharging kamar yadda kuke gani. Idan mun danna recharging kamar yadda kuke, okay, sorry, na ce recharge, sai mu danna buy. Idan mun danna buy, abinda za mu yi shine za mu yi order ta 3,000. Idan mun yi order ta 3,000, ma'ana kenan kullum za mu dinga samun naira, daily earning, za mu dinga samun ₦166. Period of validated kenan, lokacin da zai expire kenan, ma'ana to ɗin wata dai guda ne. Total revenue kenan za mu samu ₦4,900 da wani abu. Ba wai sai ka tsaya kana wani abu ba. Sai mu danna confirming to purchase. Muna danna shi kamar hakan yadda kuke gani. Kun ga ya riga, "Congratulations on your become a value member level 1." Sai mu danna confirming. Muna danna confirming kamar hakan, ya riga da yayi. Gashi nan, kun ga na riga, I already bought kenan, na riga da na saye shi. Kullum shi zai dinga mining. Kun ga idan muka dawo nan za mu duba, sun cire kuɗin sun bar mana, sai dai commission ɗinmu da za mu kama earning na kullum kullum. Kuma ba sai wai mun je mun yi abun nan ba, sai mun je mun yi, to me zan ce, ba sai mun je mun yi mining ba, kawai mu za mu hita batu ne mu bashi a haka. Duka duka dai anan muka zo ƙarshen wannan shirin namu, sai mun haɗu da ku a cikin wani sabon bidiyon namu na gaba. Mun gode, mun gode.